Firgitarwa, amma kar mu manta, ɗazu-ɗazu ƙarshen Anbiya ya ce muna la yahzunuhumul faza'ul akbar. Wanda sun ka rayu kan hailala, rigimar tashin kiyama ba zai razanar da su ba. Allah ya sa mu cikin su. Allah ce inna zalzalata sa'a shay'un azim, cewa girgizan nan na ƙasa na tashin kiyama abu ne mai girma. Me Allah ce?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة.
Amma arda ya ce yawma tarawna, rana ne da shekun ganta ta zo muku, rana ne da za ta zo muku. Tarawna, yadda muke ganin junan ga, sai mun ga wannan rana. To Allah ka sa mu gansa cikin sauƙi. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, wato dukkan mai shayarwa za ta manta da ɗiya da take shayarwa. Me Allah ce?
وتضع كل ذات حمل حملها.
Wa tada'u kullu zata hamlin hamlaha. Kullu zata hamlin, wato dukkan mace mai ciki, sabili da sammurakatayya na wannan rana, sai ta fidda abin da take ke cikinta, sai ta sauke abin da ke cikinta sabili da firgita.
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ce wa taran nasa sukara, wannan rana taran nasa za ka ga mutane sukara, sun bugu, wa ma hum bisukara, amma ba buguwa ne na giya ba, walakin azaban lahi shadid, shi dai cewa azaban Allah, tsananin azaban Allah na wannan rana shi ke kai mutane cikin wannan hali. Allah ka mana sauƙi.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم.
Allah tabaraka ta'ala ce wa minan nas, cikin mutane kuma zaka ga man yujadil, wannan da ke jan tankiya, billahi, cikin Allah, bi gairi ilmin, ba da ilmi ba. Malaman tafsiri sun ce wannan aya ya sauka kan Nadr bin al-Haris, wa kana jaddalan, ya kasance mai yawan tankiya ne, yana jan gaddama cewa mala'iku banatullah, mala'iku ɗiyan mata ne na Allah, wal Qur'an asatirul awwalin, Qur'ani da ke gaban mun ga, inji Nadr bin al-Haris, ce ai tatsuniya ne na yan farko. Yana gaddama la ba'sa ba'da al-maut, an mutu ba wani tashi. Yana cewa ai za mitna wa kunna turaban a inna la mukhrajun, in mun mutu mun zama ƙasa, an cire mu kuma an tashe mu. Wato shi na Haris kansa wannan aya ke ya sauka. Allah tabaraka ta'ala ce wa minan nas, cikin mutane ya Muhammad zaka ga wani yujadilu fillahi bi ghairi ilm, yana jayayya cikin Allah bi ghairi ilmin, ba da ilmi ba.
ويتبع كل شيطان مريد.
Wa yattabi'u fi jidalihim kullu shaytanin marid, yana bin wato cikin gaddamansa kullu shaytanin marid, yana bin shaytan ne. Shaytan ke bin jininsa, sai kaga yana ta gaddama, ya tsaya shi kaɗai na ta gaddama da gari. Hannunka mai sanda, ire-irensa kenan. Wannan aya ya sauka kan Nadr ibn al-Harith, amma ya jage zansa duk kan wanda ke son ya kawo da mai kalmatin la ilaha illallah. Mutum na la ilaha illallah, yana azumi, yana zakka, kace ya shiga wuta. La ilaha illallah, kace kawuri ne, alhali yana la ilaha illallah. Bawan Allah, wannan aya ya jage zansa a kanka, ka zama dan uwan Nadr ibn al-Harith, ka zamo mai gaddama. Ba Yahudi ka ce mai musulmi ne, ya ce ka zage shi. Dan Kirista ka ce mai musulmi, ya ce ah, me ka gani jikin shi na ka ce shi musulmi? Mai bautan turu ka ce ya yi kama da musulmi, ya ce ka zage shi. To mai sallah da ce ya hankuri shi musulmi ne, ka yadda shi musulmi ne man bawan Allah, ka ja gaddama ayoyinka duka da ka hutar da mai sallah. Allah tabaraka ta'ala ce minan nas, cikin mutane zaka tadda man yujadilu fillah, wanda zai tsaya shi kadai yana jan gaddama bi gairi ilmin, ba hujja ba ilimi. Allah tabaraka ta ce wa yattabi'u kullu shaytanin marid, rabu da shi, shaytan ne ya haushi, shaytan ke bisa. Me Allah ce?
كتب عليه أنه من تولاه.
Allah tabaraka ta'ala ce kutiba alai, Allah ya zantar da hukuncinsa annahu cewa duk wanda ya bi gezan nan na shaitan, mai Allah ce?
فأنه يدله ويهدي إلى عذاب السعير.
Fa annahu ko fa innahu, shi shaitan yudilluhu, yana fama ne ya ɓadda shi, wa yahdihi, ya jawo shi ila azabi sa'ir, zuwa ga azaban nan na wuta. Da mun so mu tsaya nan, gashi ko ya zama danja, ba mu so mu sauka kan aya na azaba, isa alarama je gaba kaɗan. Me Allah ya ce?
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونكر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. صدق الله العظيم.
التكبير. Allahu akbar.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث.
Allah na kiran mutanen Makka har ila ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutan Makka. Eh, an ce mutan Makka ana nufin duniya baki ɗaya, sabili da Makka ita ce cibiyar duniya, santa kenan na duniya, litunzira ummal qura wa man hawlaha. Allah ce in kuntum fi raibin min al-ba'th, in kun zauna kuna tankiya cewa ba za a yi tashin kiyama ba, me Allah ce?
فإنا هلكناكم من تراب ثم من نطفة.
Allah ce fa inna khalaqnakum, to gashi nan dai mun halici kakanku min turabin, asali daga ƙasa. Mun ka juya salo kuma summa min nutfa, mun ka juya ku kuma kun ka zo daga ruwan akonyo, ruwan mani.
ثم من علقة ثم من مضغة.
Daga ruwan mani na sheku je zuwa ga alaka, wato gudan jini. Summa min mudga, daga gudan jinin nan sai ku juya ku zamo tsoka, wa hiya lahmatu qadru ma yumda, haka malami Jalalain ya ce sai ku zamo tsoka. To asalin mutum bayan ya fita jinin nan ya koma, ba ya fita mani zai koma ruwan jini, bayan yana jini sai ya koma tsoka ɗan ƙanƙani wanda ka san mutum ya iya jefa baki. Haka malami Jalalain ya ce. Sai Allah ce ne
مهلكة وغير مهلكة لنبين لكم.
Allah ce mukhallaka, wannan tsoka musawwara wanda yake Allah ya mai sura, daga nan Allah zai soma shirya suran mai shi, ko kyakkyawa ne ko mummuna ko fari ko baki ko wankan tarwada. Allah ce mukhallak, Allah zai soma ainihin statun ka yayin da ka zamo wato tsokan nama. Wa ghairu mukhallaka, wani kuma a'a, Allah bai soma halitta daga tsokan nama. Mai Allah ce? Linubayyana Allah ce linubayyana lakum, muna haka ne don mu yi muku bayanin asalin halittan.
لنبين لكم. ونكر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى.
Allah ce nuqirru fil arham, muna tabbatarwa fil arham taye cikin mahaifar uwarsa, ma na sha'u daidan kwanuka ko watanni, ila ajalin musamman, zuwa ga ajalin da Allah ya kaddara zuwa gare shi.
ثم نخرجكم طفلا.
Sa'ilin nan mun ka fidda ku kuna ‘yan taye, kuna nan ƙanana jinjirai, haka kun ka zo duniya.
ثم لتبلغوا أشدكم.
Daga kuna nan Litablugu ashiddakum, shekara 1, 2, 10, 20. Allah ce litablugu ashiddakum, har ku kai matsayin ƙarfi shine shekara 40. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Yayin da mutum ya shiga shekara 40, to shi ke ya cika mutum kenan, ya gama cika kenan. Shi ko an ce iza tamma shay'un ba da nafsu, da an ce abu ya cika to ya zai gangara kenan. In mutum ya hau tudu ya ƙara hawan tudu, ba abin da ya saura shi gangara. Allah tabaraka ta'ala ce sa'ilin nan har ku cika matsayin ƙarfinku shine shekara 40.
ومنكم من يتوفى ومنكم
Allah ya ce wa minkum man yutawaffa, cikin ku akwai wanda yake mutuwa tun bai samu shekara 40 ba. Wani na zuwa duniya ya mutu, uwa na niyan ka bisa ta, ta je ta bisa ka, uba na niyan ka bisa shi kai shi ya je bisa ka. Minkum man yutawaffa min qabl, wanda ya samu shekaru 40 nan. Me Allah ya ce?
ومنكم من يرد إلى أرذل الأمور لكي
Allah ya ce wa minkum man yuraddu ila arzalil umr, cikin ku kuma akwai wanda ke zarcewa, akwai mai tazarce ila arzalil umr, zuwa ga wato arzalil umri ay akhassi ha min al haram, wanda zai zarce zuwa ga wato mummunar hali na rayuwa. Wato kuma ta baya zai zo ya yi fitsari, fitsarin na gangara ya ce ga maciji na tafiya. Arzalil umri kenan. Cikin addu'a Annabi Muhammadu ina roƙon Allah wa a'udhu bika min an arudda ila arzalil umr. Allah kar ka sa ni da wannan shekaru. Ubangijin Allah ya ba mu lafiya da yawancin rai, amma arzalil umri Ubangijin Allah ka kawo mana sauƙi. Ko ka ba mu yawancin shekaru, ka ba mu yawancin shekaru cikin hankalinmu da ƙarfinmu, don akwai aiki gabanmu. Ga da yi mu da harkar Tijaniya, abubuwan nan da an ka sa in ba da yawancin rai ba ya yi. Allah ka ba shi yawancin rai. Abubuwan da ke gaban ka na da yawa, Allah kuma ya tanye ka, kuma muna nan bayan ka. Allah ya sa mu cika ga burinmu. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa minkum man yaruddu ila arzalil umr, akwai wanda ke komawa zuwa ga arzalil umri, wato koma baya na rayuwa.
لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Ina cewa Allah sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Anya aka samu haka, ƙarshe ya fi farko kyau. Alamatu su'al. Ana samun haka? Eh, ana samu in an bi Allah. In an bi Allah. Eh, amma wallahi komin kyawun rayuwa in ba a samu Allah ba, wallahi an yi hasara. Eh, ana samu. Ƙarfin mutum ya fi farko kyau shine ya rayu da la ilaha illallah, ya mutu da la ilaha illallah. Eh, to ƙarshe ya fi farko kyau kenan. Allah tabaraka ta'ala ya sa ƙarshen mu ya fi farko mu kyau. Allah ya ce in ya kai arzalul umurin, Allah ce likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Mutum na kai bayan iliminsa ya cika tab, to zo kuma ilimin ya watse. Ya Bahaushe ke kira ya rikide kenan ko? Eh, koma kan rikidadden rayuwa. Malam Ikrama ya ce man qara alquran, wanda duk ya karanta Qur'ani, lam yadurruhu bi hazihi alhala. In ya samu yawancin rai ba zai rikide ba. Eh, shi yasa bayan Allah mu kula da Qur'ani, mu kula da Qur'ani. Allah ya taimake. Me Allah ya ce?
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها.
Mutan Maka kuna musun tashin kiyama, tara al'adda hamida, ba kuna ganin ƙasa ta bushe ba? Eh, an lokacin hunturu ya kai kuna ganin ƙasa ta bushe, bishiya ta kakkaɓe dukkan ganyayenta, ta kakkabo su sun zube. Me Allah ya ce? Fa iza anzalna alaiha alma, an mun zudda ruwa akan ciyayi, mun ka zudda ruwa akan bishiya, sai ka ga me? Ihtazzat, ta motsa.
وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Warabat, wato ta tasa, wa ambatat, ta tsiro, min kulli zaujin bahij, daga dukkan zaujin dangin abinci, bahijin mai ban sha'awa. To yin haka da Allah ya yi, ai zalika, wannan misalin hunturu ya zo ya kashe bishiya, ya kashe ciyayi, bi anna Allah huwal haq, na karantar da mu cewa Allah shine gaskiya, alkawar shi na tashi bayan mutuwa gaskiya ne, tunda bishiyan nan bayan sun mutu zai tayar da su.
Ganyaye bayan sun mace zai tayar da su. Wa annahu yuhyi mauta, cewa Allah tabbas shi zai tayar da dukkan wanda ya taɓa rayuwa ya mutu, Allah zai busa rai gare shi. Wa annahu, cewa Allah ala kulli shay'in qadir, cewa Allah